Gare ku 'yan gwangwan, musamman na jihar Niger. Wannan jihar Niger, Muhammadu Umar Bago ya sanya doka kamar haka, ku ji da kunnuwanku.
Rana ita yau mun zauna da su, kuma muka ƙara kiransu don su kawo shugabanninsu gabaki ɗaya jihar Neja don a samu mafita na maganan harkan gwangwan. Barayi da 'yan iska suna laɓiya da sunan gwangwan suna banna. To shi yasa mun san 'yan kasuwan gwangwan da 'yan gwangwan wanda suke aikin halak ba barayi ba ne. Kuma mun ce muna da ofisin coordinator namu na scrap, muna kuma suna da ciyamomin su nasu na kowane kasuwa har da na state. Za su zauna ran Alhamis da sakataren jihar Neja zai kaddamar da su, amintattun wanda aka zaɓa a ciyamomi na local government 25 da kuma state da executive ɗinsu. Sannan kuma kowane dealer da yake harkan gwangwan sai ya zo office ɗin coordinator scrap a ƙarƙashin office ɗin SSG ya yi rajista. Kuma kowane ma'aikacin gwamnati ya kira ɗan gwangwan ya ce ya zo ya siya abin gwamnati, su kama shi su kawo shi fadan gwamnati, mu ba shi kunya, sannan mu kai shi prison.
Akwai ka'idoji da suka karanto na sabon dokoki na ƙungiyar su, ya kuka kalla abin, yayi daidai?
Ya yi daidai da tsarin kundin Najeriya, ya yi daidai da tsarin 'yan sanda, ya daidai da ko'ina, saboda idan da haka ake yi ba za su shiga wannan ibtila'in ba. Amma yara da barayi suna ɓoyewa a ƙarƙashin gwangwan suna ɓanna. To saboda haka in Allah yadda an kawo ƙarshen ta.